Idan mun haɗa ki da wancan, mun ce shi ne zai a nagari, ba fa mun ce shi kenan za ku yi aure ba. A'a, sai kun je kun zauna kun fahimci juna, ku ga mu'amalar ku za ta iya zuwa ɗaya. Idan mun haɗa ka da wacce, mun ce ga ta nan mun haɗa ku, ku je kun dace, ku nagari ne duka. To ba shi yake nuna cewa wai mun haɗa ku dole sai kun yi aure ba. A'a, yanayin yadda za ku tattauna da mu'amala nan ne za ku gane cewa shin wannan irin kala ta ce wadda za mu zauna ɗabi'una da ɗabi'unta, ko a'a ba zai yiwu ba. Ku fahimci wannan, ba wai kawai dole in mun haɗa ka da wata wai dole wai sai kun yi aure ba. Ba wai in mun haɗa ki da wani ba dole. A'a, kar ku ɓoye mun, kar ku ɓoye mu. Duk wanda ya ga mun haɗa shi da wata wadda abin nasu bai zo ɗaya ba, sai ya ce malam wannan namu bai zo ɗaya ba, a canza mun wata. A'a malam wani da ka haɗa mu da shi, tamu da shi bata zo ɗaya ba, canza mun wani. Shine abin da muke nufi na zauren aure, na haɗa aure. Ga wanda yake buƙata ga lambar waya nan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo mana ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da kuma samun lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah shi mana albarka da mu da ku masu sauraronmu baki ɗaya, ya tara mu a cikin ladar da muke. Yau Allah ya ƙara wayar gari, ya ƙara dawo da mu irin wannan rana ta Juma'a mai albarka, wadda ɗaya ce daga cikin ranakun da muke gabatar da abubuwan da suka faru a makon jiya a cikin wannan shiri na Wasulhu Khair da wannan gida na talabijin ya ƙirƙiro domin ma'abota cikin wannan gida, da shawarwari da kuma abubuwan da suka wakana, kama daga abin da ya shafi haɗa aure da kuma sasanta wasu bayan Allah, da kuma wani ci gaba da gidan ya samu, da kuma wani ƙalubale da ya fuskanci gidan, da kuma dai duk wasu al'amura da suka fuskanci wannan gida. To wannan ita ce rana da muka ɗauka domin mu tattauna da ku, domin samun shi gidan ya tsayu da kansa cikin yarda Allah, domin babu wani abu da zai ci gaba sai da shawarwari. Babu yadda za a yi mutum shi kaɗai ya ci gaba da gudanar da abu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne akwai inda za a yi kuskure, akwai inda za a yi daidai. To dole ne ya zamanto idan tafiya ta amana ce ake kuma Allah ake nufi da abin, to shine wajibi idan an ga mutum ya yi ba daidai ba, a nusartar da shi domin gyara. Wannan shine abin da muke tafi a kai, kuma kan abubuwan da aka koya mana kenan, kuma muke ƙoƙarin kwatantawa daidai gwargwadon iyawanmu. So muna muku fatan alkhairi. Masu turo da saƙonni ta comment ta, me za mu kira shi, ta YouTube, muna roƙon alfarma. Akwai tsare-tsaren da muke har yanzu ba mu kai gaci ba, amma ku taya mu addu'a mu samu wannan dama. Akwai masu kula da wannan ɓangaren, to akwai 'yan tsaiko da aka samu, shi yasa lokaci za ku kuna ta comment ba amsa, amma afuwan. Sannan albishir ga wannan gida, insha Allahu wannan gida yana nan ya tsara wasu yaruka wanda za a ci gaba da gabatar da irin wannan shiri kamar yadda nake yi, domin mun samu ƙarin complain, wato ƙorafi akan masu jin Turanci ko Fillanci ko Faransanci. Suna nan masoya wannan gida ne bila adadin, suna bin mu tun lokacin da aka fara buɗe shi. Wasu abubuwan suna gane shi, wasu ba sa gane shi. To amma na kusa-kusa wanda za mu ba da albishir a kan shi shine Turanci. Insha Allahu Rabbi akwai wanda za mu ba fage domin ya riƙa turance ku. Duk abubuwan da muke faɗa zai riƙa faɗin shi insha Allahu, domin ƙaruwarku da kuma ci gabanku, da kuma duk wani abu da za ku yi tambaya za ku iya yi da domin a samu abin da ake so. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma a ci gaba da yi mana addu'a.
A wannan kenan. Abu na gaba, kamar abin da muke magana a kan shi mai mahimmanci, wanda shi ya samar da ni, ya samar da kai, ya samar da ke, ya samar da ku a wannan doron duniya, shi ya samar da al'umma gaba ɗaya. Abin ba ƙaramin daraja gare shi ba, ba kuma ƙaramin girma gare shi ba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, shine aure. Shine musabbabin da ya sa muka buɗe wannan gida. Wanda suke bibiyar mu sun san akan abin da muka gina akai kenan. Kuma bacin auren muka tsayi tsayin daka ta yadda za mu ga an gyara shi, an kuma inganta shi, an kuma sabunta shi. Idan na ce sabuntawa, ina magana ne akan abubuwan da aka afko a cikinsa na al'adu da jahil da me zan kira shi, kamar jahilci jahilci, ko kuma al'adu al'adu, ko kuma rashin sani rashin sani na wanda za ka ga mafi yawa ana ta barinmu a baya akan abin da ya shafi irin wannan al'amura. So alhamdulillahi, sai muka samu kuma ci gaba na ƙara karatu na ilimi da aiki da shi daidai gwargwadon fahimta, sai ya zamanto an ƙara wayan da mutane kai akan abin da ya shafi zamantakewa na aure. Zamantakewa na aure abu ne na zo mu zauna, zo mu ibada. Za ka iya saba min, zan iya saba maka. Za ka iya gaya min na saba maka, za ki iya gaya min na saba miki, zan iya gaya miki kin saba min. Mu yi magana ni da ke, mu fahimci juna, ba ma sai abin ya kai ga waje ba. Idan har matsala ta kai ga waje, to abu ya ɓaci, yana nema ya zamanto wani abu daban. So wannan aka fara samu wannan, malamai suka dingi ƙoƙari. Alhamdulillahi, malamai ta kowane janibi, ta kowane fanni, aka ƙara fahimtar da mazan da matan, sai aka fara samun a ƙara zamantakewa na lafiya. Duk da dai har yanzu akwai sauran rana a kaba, har yanzu akwai wanda ba su san annabi ya faku ba, har yanzu akwai wanda suna nan kwakwalwar tana nan yadda take dunkum. To su ma muna nan ana ta fama. So da aka zo wannan karni na tsakiya, sai kuma aka hauro wani karni na uku, wanda kuma sai aka zo da wata wayewa, sai aka aro wasu al'adu, sai aka aro wasu addinai, sai aka aro, aka aro, sai aka kwaba kuma cikin auren. Maimakon kuma a tsaya wasan tsakiya, sai kuma wasu suka zo suka haure, domin wai an waye, an yi wani ilimi wanda ya zarce na shari'a. Abin da nake magana akan shine, duk lokacin da zaka gudanar da mu'amalarka, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa ka yi iyayenka cewa abin nan da za ka yi abu ne wanda addininka ya zo da shi, kuma ya tanadar maka, ya gaya maka ga yadda za ka yi, kuma ka san wannan abin za a tambaye ka. So in ka sa wannan a ranka, to duk abin da za ka yi za ka zamanto kana da ma'auni. So sai ya zamanto wayewar ta wuce abin da aka halicce ka a kan shi, shine addininka. Duk yadda ka kai ga wayewarka, duk yadda ka kai ga wani ilimi wanda ba ilimin Ƙur'ani ba, duk yadda ka kai, duk yadda ka kai, albarkacin wannan ilimin na Alƙur'ani ne kake ci, in dai kai musulmi ne. Duk da wasu musulman an wanke musu ƙwaƙwalansu da zuciyarsu, suna ganin babu wata hanya, misali wai addinin nan na Islam ko Ƙur'anin nan ba sai taɓa fitar da mutane ba, sai an kawo wata dabara da wani walan kekeluwa sannan za a samu nasara. Kalla, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu al'ummar da za ta samu nasara, ta samu natija, ta tsaya da tsayin daka da kafarta, ta nuna ma kowa yatsa a duniya, ba wanda ya isa ya nuna mata yatsa a duniya, ta ci ribar duniyanta, ta ci ribar lahirarta, ta samu tattalin arzikinta, tattalin arzikinta ya tsayi da kafarsa. Wallahi sai al'umma da ta runguma Alƙur'ani duk duniya. Kar a ruɗe ka, a lalata maka tunaninka da ƙwaƙwalwarka, a kawo maka wasu kwatance-kwatance, mataccen kwatance. Duk wanda ya san musulunci ya je baya tarihi ya duba. Musuluncin nan ya yi leading ɗin duniya ba so ɗaya ba so biyu ba, shi ya riƙe duniya. Yadda kuke ganin wasu ne yanzu suke riƙe da ita, suke mulmulata, Musulunci shi ya kawo ci gaban da har yau ba a ƙara samun wanda ya kawo shi ba. Sai dai a kullum shi musuluncin yana nan garau yanda yake, garau ya garau. Wallahi har yanzu musulunci bai canza ba. Masu ƙoƙarin su shiga su fita su bankaɗar da shi, su watsar da shi, su ɗaɗɗaitar da shi ta hanyar shigo ma da musulman wasu sababbin ababe wanda za a kawo maka su wurin kantar waɗa ko kuma a baibai, a kawo su da niyyar cewa taimakon ka za a yi, amma akwai manufa, akwai tallar da ake so a tabbatar da an tallata ta a cikin wannan abin tun daga dauri har ya zuwa yanzu, wanda duk wani shugaba da zai fito ya yaƙi wannan abin koko ya ce bai yadda ba, za su daƙile shi. Ma'aruf arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda suka san abin da nake faɗa sun san abin da nake magana a kai, wanda ba su sani ba kuma za su sani nan gaba, amma ba ma fatan su san abin da zai zo su kuka da kansu. Mu ta mu ta ƙare. Kullum yana faɗa muku ire-irenmu, duk da ni ma matashi ne, ire-irenmu da wanda suka ɗara mu yanzu ba ta su ake ba, yanzu ana ta wa'anda za su taso ne. Yi ƙoƙari ka tsira da imaninka. Duk yanda za a kaɗa a raya, yi ƙoƙari ɗan uwa ka riƙe abin da ke cikin Alƙur'ani, za ka tsira a duniya da lahira. To sai aka kawo wani abu na ci gaba, sai aka dawo aka wanke ƙwaƙwalenmu, aka wawantar da mu, aka kawo mana wasu ci gaba wanda muke ganin ya fi namu. Aka wanke ƙarya, aka sa mata mai, aka shafa mata tozali, aka ɗaga ta a duniya, sai ya zamanto kowa ita yake kallo. Sai aka ɗauko gaskiya aka durƙushe ta, aka matse ta, aka ɗauko baƙin ƙyalle aka rufe ta, sai kowa ita yake ƙi. Ko siffa kai ta masu gaskiya sai a ɗauke ka kai ba gidaje ne, ɗan ƙauye ne, kai baka san abin da duniya take ciki ba. Subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ka yafe mana. Allah ka farfado da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta gane halin da take ciki. Aikin ba yanzu ba ne, an fara shi ne bila adadin tun kafin mu zo duniyar nan aka ƙirƙiri aikin akan wannan addinin. To sai dai an ɗibi wa'anda za a ɗiba, kuma an yaudari wa'anda za a yaudara, an wawantar da ƙwaƙwalen wa'anda za a wawatar. Amma har yanzu akwai fiɗira, har yanzu akwai wasu suna na akan abin da Allah yake so da manzansa, kuma su iri ne na shuka wanda suna nan za a shuka su kuma za su fito da 'ya'ya, 'ya'yan kuma za su tabbata a ban ƙasa. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Magana ce ta kawo wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi. Ina magana ne akan abin da ya shafi rayuwa ta aure, sai na zame na faɗa can saboda abin yana da cin tuwo a ƙwarya ga wanda ya san abin da nake magana a kai. Sai aka kawo wannan, in za mu aure sai mun kokoyi wa'ancan, in za mu aure sai an fito an fitsarance, an takwaralle, an cashe a gaban uwata, a gaban ubana, a gaban uwarta, a gaban ubanta, a gaban yayyanta, a gaban ƙannanta, a gaban ƙannaina, a gaban yayyena da surukaina da dangina. Za a zo a taru da ni da wadda zan aura a tsakiya, ina gwatso tana gwatso, tana rungume ni ina rungume ta. Wai aure aka yi, kuma manzo Allah sa salama aka ce ai salatin shi a wannan auren, kuma Allah so ya albarka ta shiga, sannan a samu 'ya'yan itatuwa na gargararru a cikin wannan auren. Ɗaya ma misali da yake nan na baku ɗaya akan abin da muka baddala muka canza. So mu yi haƙuri, mu san mu musulmai ne. Duk abubuwan nan da suke faruwa a cikin wannan addini na musulunci ba wai wani ba ne abu, mu ɗin ne da muke ciki muka jawo wa kanmu. Kar ka yaudari wani, kar ka zargi wani, zargi kanka, ki zargi kanki. Mu gyara sai mu ga gyara. Idan muka gyara za mu ga gyara. Tun daga duniya za mu ga gyara, ba ma sai mun je can ba. Idan muka gyara to.
To mu ci gaba da duk abin da za mu yi. Dole dai ba dai an halicce ka ba kai mai jina, ke mai jina, ba dai kina raye ba kina yawo, ba dai kin bari har an halicce ki ba, ba dai ka bari ba har ka zo duniyan kana doron ƙasa an gama da kai. Dole sai ka koma wallahi. Kullu man alaiha fan. Wallahi kullu nafsin za'iqatul maut. Me ya rage? Ka shirya kawai ɗan uwa. Nemi taimakon Allah, ki nemi taimakon Allah. In ana cutar da ke yi haƙuri, lokaci ne ɗan ƙanƙani. Akwai ribar sana zuwa. Wata rana sai labari. Ku gyara zamantakewanku. Ki yi haƙuri da gidan mijinki duk cutarwar da ake miki. Sa a zuciyarki ibada kike, kuma dama ibada haka take. Sannan ki sa cewa dama ke musulma ce, kuma Allah ya gaya miki Alƙur'ani. Shin haka nan za ki zauna zube kawai ba za a jarabce ki ba irin yadda aka jarabci mutanen baya? Kai namiji aiki kake yi, neman kuɗi kake yi, me kake yi, ba albarka ba kaza, kawai shikenan sai ka ce kaza aka yi maka ko jifa ne ko wane ne, shikenan kai ba za a jarabce ka ba. Kullum kai shafaffe ne da mai, kullum daɗi za ka riƙa ci, ba za ka samu jarabawa ba. Ma'aurata, ku so junanku, ku riƙe junanku da gaskiya, ku yi kyakkyawan mu'amala a tsakaninku domin yaranku idan suka taso su ma gidan wasu za su. In namiji ne ɗan wata zai ɗauko, idan mace ce gidan wani za ta, abin da ta gani a nan shi za ta je ta yi a can. Ko kun yadda ko ba ku yadda ba, abin haka yake. Saboda haka gyara shi ne, ka gyara, in gyara, ku gyara, sai a samu al'umma ta nagartatta, sai a samu al'umma da za ta zamanto gada ce wadda za a riƙa hawa ana tabbatar da aikin alkhairi. Sai a samu al'umma tsani wadda za a tattakala a je a tabbatar da aikin alkhairi. Abin da muke fata ke, muna tsoron gaba, mustaqbal, muna tsoron gabanmu ne. So mu ƙoƙari mu tace, mu rairaye abin da za mu iya rairayewa na tarbiyya da za mu ba yaran nan. Wannan shi ce ƙaramar nasihar da zan yi a yau. Na cinye lokacin, amma tabbas muna godiya matuƙar gaske da 'yan uwa da suke ba mu shawarwari da kuma yanda muke ganin muna ƙara samun fahimtar juna a tsakanin al'umma. Ƙarin bayani shine, wai idan mun haɗa ki da wancan mun ce shi ne zai nagari, ba fa mun ce shi kenan za ku yi aure ba. A'a, sai kun je kun zauna kun fahimci juna, ku ga mu'amalar ku za ta iya zuwa ɗaya. Idan mun haɗa ka da wacce mun ce ga ta nan mun haɗa ku, ku je kun dace, ku nagari ne duka, to ba shi yake nuna cewa wai mun haɗa ku dole sai kun yi aure ba. A'a, yanayin yadda za ku tattauna da mu'amala nan ne za ku gane cewa shin wannan irin kala ta ce wadda za mu zauna ɗabi'una da ɗabi'unta, ko a'a ba zai yiwu ba. Ku fahimci wannan. Ba wai kawai dole in mun haɗa ka da wata wai dole wai sai kun yi aure ba. Ba wai in mun haɗa ki da wani ba dole. A'a, kar ku ɓoye mun, kar ku ɓoye mu. Duk wanda ya ga mun haɗa shi da wata wadda abin nasu bai zo ɗaya ba, sai ya ce malam wannan namu bai zo ɗaya ba, a canza mun wata. A'a malam wani da ka haɗa mu da shi, tamu da shi bata zo ɗaya ba, canza mun wani. Shi ne abin da muke nufi na zauren aure, na haɗa aure. Ga wanda yake buƙata ga lambar waya nan. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe ɗin wannan channel da sharing ɗin shi da comment ɗin shi. Muna muku fatan alkhairi. A yi sallar juma'a lafiya. Ma'assalam.